Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Sakata kashi na 14. A daidai wannan lokacin na farka daga baccin da ya ɗauke ni a ɗakina bayan na dawo daga ɗakin Mus'ab. Ihu na saki, jikina na rawa, gumi ya jiƙa ni sharkaf. Zuciyata kamar za ta faso ƙirjina ta fito. Miƙewa na yi ina kuka kamar zan shiɗe. Ya Allah, na yi kuskure, na yi kuskure, na haɗa ƙiyayya da aure. Auren da kai ka zaɓa min, ya Allah ka gafarta min. Na raina iyayena, na tauye haƙƙin mijina, ka bani damar gyara. Addu'ar da na shiga yi kenan ina kuka. Tashi na yi cikin sauri na shiga banɗaki na ɗaura alwala na tada sallar nafila. Bayan na idar na ɗaga hannu sama na fara addu'a. Ya Allah, ya Ubangijina, kai ne mai gafara, kai ne mai jin ƙai, wallahi na yi kuskure. Na yi sakaci da ni'imar da ka bani, na wulaƙanta iyaye da mijina wanda bai cancanci haka ba. Allah ka gafarta min, na gaza, na raina su, na tsaya akan girman kai da ƙyama. Amma yanzu na gane, ya Allah ka wanke ni da hawayen tuba, ka tsarkake zuciyata daga hassada da ƙyama. Ka cire wannan ƙiyayyar da ta hana ni ganin alkhairi, ka zare min wannan sakatar da ta rufe min ganin alkhairin mijina. Ka sake zuciyata kamar yadda kake sake shuke-shuke a lokacin damina. Ka juyo da ni, ka bani damar yin gyara akan ɓarnar da na yi. Allah ka sa iyayena su yafe min, ka sa mijina ya ji tausayina ya yafe min ya nuna min soyayya gare ni. Ka maida wannan auren daga tilas zuwa rahama, daga wulaƙanci zuwa soyayya. Ka bani ƙarfi da hikima da ladabi na zama mace ta gari. Na gaji da yin girman kan, Allah na gaji da rashin biyayya, wallahi na gaji. Na fashe da kuka mai ƙarfi daga can cikin ƙasan zuciyata. Na jingina kaina da katakon gadona. Zuciyata tana bugu da sauri. Ina jin wani haki, zuciyata na ƙuna da tsoro da nadama. Duk wani abu da na taɓa yi nake ɗauka ba komai ba ne, yanzu ya dawo min da nauyi a zuciyata kamar dutse. Ya Allah, idan kana da hukunci a kaina ka sauya min ya zama rahama, idan ni ce jarabawa ga mijina ka mayar masa da ni salama gare shi. Ka juyo da ni Allah, kai ne mai canza zukata, ka zare min sakatar tawa zuciyar. Na ƙara rushewa da wani kuka kamar zan shiɗe, sabida nauyi da zuciyata ta yi min. Na rusunar da kaina ƙasa, ina ci gaba da roƙon gafara a wajen Sarki Mai Duka. ‘Yan awanni kaɗan na ji wani sanyi yana shiga zuciyata. Na ji wata nutsuwa wacce na daɗe ban ji irinta ba na shiga ta. Wannan jirin da hajijiyar ya ɗauke gaba ɗaya, kaina kamar an ɗauke dutsen da aka ɗora min. Haka zuciyata ma kamar an zare wannan babban ƙarfen da ya tokare min komai. Wasai haka na ji kaina da zuciyata. Miƙewa na yi na nufi sif ɗita. Wannan ledar da ya bani ranar da muka fita na ɗauka na buɗe. Ga matuƙar mamaki na sai na ga waya ce ƙirar iPhone 17 Pro Max. Wayar da ake yayi yanzu. Mus'ab ya cika mutumin arziki, ya cika miji na gari. Na faɗa ina murmushi da hawaye. Kunna ta na yi ta kama bayan na sa ta layi Itel wanda da alama an yi amfani da shi a ciki.
Da akwai
Shi ya kamata na fara kira amma ban da lambar shi. Lambar ummana da abbana ce a kaina kawai sai kuma ta yaya Asma'u. Da sauri na shiga saka lambar, na san ita kaɗai ce za ta bani lambarsa kai tsaye akan dai ummana ko abbana. Bugu ɗaya ta ɗauka tare da faɗin "Salamu alaikum." Amsawa na yi da faɗin "Wa alaiki salam yaya, ni ce." Salma, na'am, na faɗa tare da fashewa da kuka. Salma lafiya, me ya faru? Me aka yi miki? Kuka na ci gaba da yi sai da na yi sosai sannan na ce, yaya na tuba, na bi Allah, na bi iyayena da mijina, na gane na yi babban laifi, na yi kuskure. Na yi kuskuren ƙin biyayya ga umarnin iyayena da mijina, yaya na tuba. Alhamdulillah Salma, alhamdulillah, addu'ar mu bata faɗi a ƙasa banza ba. Salma Allah ya miki albarka. Amin yaya. Yaya ina so in kira Umma, ina son in kira Abba, ina son in kira yaya Mus'ab amma ina jin tsoro. Salma kar ki ji tsoron kowa musamman Abba, babu abin da zai miki, kowa zai ji daɗi. Turo min da lambar su har ta yaya Mus'ab ɗin. Shikenan Salma, ta faɗa tare da kashe wayar. Lambar Abba na danna tunda dama ina da ita a kaina. Ina tunani ta shiga hannuna ya fara kakkarwa sai da ta yi ringin sau biyu kafin ya ɗaga. Assalamu alaikum, ya faɗa muryarsa mai sanyi. Hawaye ne suka fara gangarowa daga idanu, bakina na rawa na ce, salam Abba.
Wa
Shiru ya biyo baya, na san ya gane wace ce a kan layin. Kuka na ci gaba da yi sai can ya ce, Salma ke ce? Jan hanci na yi cike da kuka na ce, ni ce Abba, ni ce Abba, don Allah, don Allah ka gafarce ni.
Na yi kuskure, na saɓa wa umarninka, na yi abin da bai kamata ba, na raina shawararka, na bijirewa zaɓinka,
Na kau da kai daga tsoronka.
Sai kuma wani kukan ya ci ƙarfina, cikin kuka na ci gaba da cewa, Abba, na gane kuskure na yanzu, na fahimta, na fahimci cewa kai ka fi ni sanin alkhairi a gare ni fiye da kaina. Zuciyarka ta fi nisan tunanina, ka yi haƙuri Abba. Salma, me yasa kika yi haka? Me yasa kika ɗauka zan taɓa miki wani zaɓi da zai cutar da ke? Ni mahaifinki ne kuma rayuwarki gaba ɗaya amana ce a gare ni. Shiru na yi ina sauraron muryar Abba na, muryar da ita kan takan saukar min da nutsuwa. Salma, na yafe miki, ban taɓa kwana da fushinki ba. Ba ke kaɗai ba, duk cikin ‘'ya'yana da ‘'yan uwana babu wanda na taɓa kwana da fushinsa. Rayuwa darasi ce, kuma idan kika koyi darasi to kin gyara gaba. Allah ya sa ki zama cikin masu tuba da gyara. Fashewa na ƙara yi da wani kukan sannan na ce, na gode Abba, na gode, wallahi zan gyara. Zuciyata ba za ta sake bijire maka ba, zan zama ‘'yar da za ka yi alfahari da ita. Ko a haka ma na yi alfahari da ke Salma, saboda kin yi laifi kuma kin dawo kin tuba. Ko Ubangijinmu yana son bayi masu tuba, Allah ya karɓi tubanmu baki ɗaya.
Amin ya Allah Abbana, na faɗa tare da sauke wayata a kunne.
Kallon su Abban ciki da su Mama Abba yayi, daman lokacin suna ɓangaren Hajja baki ɗaya. Kan maman ciki da ta dage ba za a yi wannan auren ba.
To kin gani, kin gani yanzu a yanda kika ji muryar Salma kin san ta yi tuba na gaske.
Shiru Umma na ta yi wa mama, zuciyarta falsal da jin magana ta da kuma neman yafiyar da nake. To yanzu ina son a janye maganar auren nan na Mus'ab. Hajja ta faɗa tana kallon su. Murmushi Umma ta yi sannan ta ce, Hajja, daman babu wani aure da zai yi, kawai an yi hakan ne domin a sanya mata tsoro, kuma da alamu haƙanmu ya cimma ruwa. Dariya kowa ya yi, daga haka suka ci gaba da hira har zuwa lokacin da Abba na ya fita sakamakon kiran da abokinsa ya yi masa. Ji na yi zuciyata na gaya min na buɗe wannan takardar, a jikina nake jin ba za ta zama ta saki ba. Na duba na gani, tashi na yi na je inda ya ajiye ta, gabana na faɗuwa, ƙirjina na dukan uku uku na ɗauka. Sai da na zauna kan gado sannan na buɗe ta, na ci karo da rubutu kamar haka. Amincin Allah ya tabbata a gare ki ranki ya daɗe. Ina rubuta miki wannan takardar daga zuciya mai cike da soyayyarki da kuma begenki. Salma, ban sake ki ba kuma bana jin zan sake ki. Zan iya zama da ke a duk irin ƙiyayyar da kike. Wani sanyi na ji a raina tare da faɗin, na daina ƙin ka, ni ma zan so ka fiye da yadda kake so na. Na ci gaba da karanta takardar, sai dai Salma zan ɗauki wata hanya mafi sauƙi a gare ni da ke, ita ce zan ƙara aure. Salma, zan ƙara aure, zan kuma tafi na barki, na zauna tare da amaryata, na gode. Wani ihu na saki tare da yarda takardar, da sauri na lalubo wayata na kira Yaya Asma'u. Bugu ɗaya ta ɗauka tunda ta gane lambar. Hello yaya, na faɗa cikin kuka. Salma, ya aka yi kuma Abban bai haƙura ba? Wai aure yaya Mus'ab zai ƙara? Shiru ta yi kamar ba ta ji na. Hello yaya, magana nake. Shirin da ta ƙara yi ne ya bani amsa ta cikakkiya. Yaya, don Allah da gaske? Salma, kin yi wasa da damar ki, kin yi wasa sosai. Mus'ab na son ki kuma ya so ki, amma kin nuna masa zallar ƙiyayya mai zafi wanda kalamanki sai da suka nemi kashe shi. Aure zai ƙara, ina ga cikin satin nan ma bikin. Bai faɗa miki ba? Kuka na fara wani sabo mai fitowa daga can can ƙasan zuciyata. Nadama da dana sani suka cika ni, sakata bata yi min rana ba. Sakatar da na zura wa zuciyata bata amfane ni ba. Ina son Mus'ab, ina ƙaunar Mus'ab, ina mugun kishin Mus'ab. Lambar shi da ya Asma'u ta tura min na shiga kira, sai dai gaba ɗaya a kashe ba ta shiga. Kamar layin nawa ne aka yi blocking ɗin shi daga kiran sabida da na kira take faɗuwa. Wani irin zafi na dinga ji a ƙirjina kamar zafin wutar garwashi. Kuka na fara da ban san lokacin tsayuwarsa ba. Kuka ne da yake taɓa ƙashin zuciyata. Na yi wasa da damata, na kasance ‘ya mara biyayya, da a ce na zama mai biyayya da duk abin da zai faru bai faru. Da na samu alheri da ribar biyayya a duniya kamar yadda su Walida suka samu. Kuka na ci gaba da yi, wa zan kira na sa ya kira min shi? Na faɗa mai na yi nadama, na yi da na sani. Kuka na ci gaba da yi sosai da sosai, sai da na gaji sannan na nemi Yaya Asma'u ta tura min lambar maman ciki. Tana tura min na kira lambar, bugu ɗaya aka ɗauka, na ji sassanyen muryar maman ciki tana faɗin, Salamu alaikum. Kuka na fashe da shi ba tare da na iya amsawa ba. Salma, Salma ke ce? Ni ce mama, na faɗa cikin kuka. Salma, me ya faru? Dukan ki yayi? Cikin kuka na ce, a'a mama, mama ku yi haƙuri don Allah, na tuba ba zan sake ba, ba zan sake bijire muku ba. Salma, babu abin da kika yi mana, mun yafe miki. Mama, ki ce ya yafe min don Allah, ko waya na kira shi ba ta shiga. Mama, ki ce masa na tuba don Allah, ina son shi wallahi. Murmushin jin daɗi ta yi sannan ta maka wa Umma na harara. Su anti suka yi dariya. Shikenan Salma, zan ce ya yafe miki, shikenan ko? A'a mama, to menene kuma? Mama, baya gidan kusan sati 2 kenan. Salma, ya gudu ne saboda tsoron kar ki mai wani abu. Mama, babu abin da zan masa wallahi, ina son sa sosai, don Allah ya yi haƙuri.
Shikenan Salma, ki tashi ki shirya ki gyara jikinki da gidanki, gashi nan zai zo. To mama, na gode, na faɗa zan kashe wayar. Kina ji Salma? Ina ji Umma. Duk wani abu da kika san ya taɓa baki kyauta, ki yi amfani da shi, ki yi amfani da kayan lefen ku. Ya ce da ni babu wani abu nashi da kika taɓa amfani da shi. Shikenan mama, zan yi, har girki zan masa. Allah ya miki albarka. Amin, na faɗa tare da sauke wayar a kunne. Na san na cancanci hukuncin kishiya a gurin Mus'ab saboda nuna mummunar tsanar da na yi masa. Yanzu abin da nake fata shine samun soyayyarsa a karo na biyu. Tashi ne na shiga gyara gidan, cikin sauri da natsuwa nake kowane aiki gaba ɗaya gidan. Cikin ƙanƙanin lokaci na gama gyara gidan. Shinkafa da miya na ɗora bayan na soya doya da ƙwai, na yi farfesun naman rago. Na kuma yi pepper chicken na kaza, na haɗa masa lafiyayyen drinks. Na jere komai a kan dining. Na je na shirya. Wata doguwar rigar abaya mai kyau ce wacce ba a cikin lefe ya ban ita ba. Lokacin biki ya bani da hannunsa, ban ma san ya aka yi ta zo nan ba. Shiryawa na yi tsaf gwanin sha'awa. Na sha light make-up abuna. Sai dai ganin awanni babu Mus'ab ya sa jikina ya mutu. Ina cikin wannan tunani wayata ta soma ringing. Ɗauka na yi tare da sawa a kunne. Hello Salma, fito bakin gate yanzu. Ban gane wanda ya yi magana ba, kamar dai Mus'ab kamar kuma ba shi ba. Mayafi na ɗauka na fita compound ɗin. Abdul ne mijin Walida, da mamaki matuƙa nake kallon shi har na je inda yake. Lafiya, ina ya Mus'ab ɗin? Shi ya bani umarnin ɗauko ki, ki zo mu je za ki gani. Shiga cikin motar na yi hankalina a tashe, ina ta faman tunani ko dai bai haƙura ba ko kuma a gida za a mun faɗa, oho. Har muka shigo cikin unguwarmu, unguwar da na yi matuƙar kewarta kamar ba zan sake shiga ba. Kamar wacce na shekara 100 ban zo ba. Taron mutane na gani a ƙofar gidanmu da yawa. Nan da nan na buɗe baki cike da tsoro na ce, Abdul, me ya faru? Hannu ya sa ya nuna min Mus'ab bayan ya yi fakin, sannan ya ce zai miki bayani. Sauka na yi na nufi inda yake, idanunsa sun yi jazir kamar garwashi. Da alama ya yi kuka, inda yake na nufa ina sauri kamar zan tashi. Hannuna ya kama ya shiga jana zuwa cikin gida. Ko ban da hankali na san mutuwa aka yi a gidan Galadima.
Duba da irin mutanen da kuma kukan da suke cikin gidanmu muka shiga ɓangaren Hajja. Ba dai Hajja bace ta mutu, na shiga uku, ina zan sa raina da haƙƙin Hajja. Ganin Hajja da sauran 'yan uwana gaba ɗaya a ɓangaren Hajjan ya sa na ji wani sanyi. Cika ni yayi zai juya, kallon mutanen ɗakin nake ɗaya bayan ɗaya. Ko zan ga babu wanda babu. Umma na, Umma na, na faɗa a ruɗe. Hannuna ya nuna min ɗakin Hajja, alamun tana ciki. Juyawa na yi na kalle shi a hankali na matso inda yake. Nifsil Hayat, na kira shi, juyawa ya kalle ni. Ban iya tantance yanayin da yake ba. Me ya faru? Sautin muryar Umma na na ji bayan ta sauke wata nannauyar ajiyar zuciya sannan ta ce, Kar ka tafi ka bar ni, kar ka tafi ka bar ni. Alhaji, yaranka, Salmanka, Asma'unka da su Muhammadu. Ka ce za ka rayu da mu, za ka zamo bango a gare mu. Alhaji, idan ka tafi ina zan sa raina? Ina 'ya'yanmu za su sa ransu? Su na tafi ƙasa ji kake tim. Da sauri Mus'ab ya yo kaina tare da rungume ni cikin jikinsa ƙam, kamar wani zai ƙwace ni. Cikin kuka nake cewa, Abba ne ya mutu? Abba ne ya mutu? Abba me yasa? Abba me yasa zaka tafi da wuri? Abba me muka yi maka zaka tafi ka bar mu da wuri? Abba, Abba daɗin me za mu ji a duniya? Babu kai. Abba dan Allah ka dawo. Abba kar ka tafi ka bar mu. Abba kai ne gatan mu. Abba kai ne jagoran mu. Abba ba yanzu ba dan Allah. Abba ka yi alfahari da ni ko so ɗaya. Matse ni Mus'ab ya sake yi a jikinsa yana kuka sosai da sosai. Kamar yadda kowa na ɓangaren Hajji yake yi. Salma, Abba bai mutu ba fa. Abba zai dawo. Abba ba zai tafi yanzu ba.
Abba shine bangon mu gaba ɗaya. Abba shine ƙarfin gidan Galadima. Wallahi Abba bai mutu ba. Muryar Walida na ji, nayi sauri na ƙwace jikina daga kan Mus'ab na inda take tare da rungume ta ina kuka ina
Walida, dan Allah kar Abba ya mutu. Muryar wani kawunsa Abban muka ji ya ce, za a shigo da gawar ku yi mata sallama.
Ji ne kamar ya buga min guduma a kaina, jin ya kira Abba na da gawa. Amma ban iya magana ba, aka shigo da makara ɗauke da Abba na a kwance ɗaure da farin likkafani. Da sauri na je wajen da suka ajiye shi ina kuka ina faɗin, Abba yanzu kai ne ka tafi ka bar ni? Ka tafi ba tare da ka yi min kallon ƙarshe ba. Kallo a gidan mijina cike da soyayya. Abba har yanzu ina jin sautin muryarka. Kana kirana da 'yar aljannata. Yanzu fa shiru, shiru Abba. Zan ƙara ji ka ce komai ba. Wata ƙwalla ce ta cika idona, Mus'ab ya zo ya rungume ni. Kowa na zagaye da Abba na yana masa addu'a cikin hawaye. Yaya Asma'u tana ɗakin Hajja, ta suma gaba ɗaya. Sadiya ma ta faɗi tun da ta ji an ce Abba ne ya mutu. Ciki kuwa an ce kwantawa yayi a ƙasa yana kuka kamar ƙaramin yaro. Yanzu ma ana tunanin hawan jinin shi ya tashi, an kira masa likita. Mus'ab ne ya ƙara rungume ni, ina kuka ina ci gaba da cewa,
Abba, ni ba zan iya ba, ban san rayuwa ba, ban san komai ba, ka yi min komai, kai ne jagorana, ka fi zama min uwa fiye da uba. Kana tare da ni koyaushe, Abba, me yasa zaka bar ni da wuri haka? Me yasa baka jira na dawo na rungume ka ba? Na ce maka na gode, na gode da kyautar miji da ka bani, Abba, na gode da ka bani rayuwa da tarbiyya da soyayya. Ƙara ɗago idanuna nayi na kalle shi kwance cikin likkafani. Abba, ka tafi da damuwata, na yi maka laifi, Abba, na fusata ka. Abba, ka yi fushi da ni, ji nake kamar har yanzu ban nemi gafararka ba. Abba, don Allah, Abba, ka yafe min idan ruhinka na ji na. Idan kana kusa da ni, ka gafarce ni, na maka rashin biyayya a wasu lokuta, ina son ka Abba har abada. Har abada zan riƙe sunanka, zan riƙe tarbiyyar da ka bani da umarninka Abba. Ruhinka ya samu rahamar Ubangiji Abba, na yi alƙawari zan yi rayuwa da za ka yi alfahari da ita. Zan zama abin alfahari gare ka domin kai ba kowane uba ba ne, kai uba ne na gaske. Mus'ab, ɗauke yarinyar nan, ya Ilyas ya faɗa muryar shi na rawa. Alamun kuka yake yi. Kama ni Mus'ab ya yi zai ɗaga ni, aiko ina miƙewa na zube ƙasa tum. Bayan su Hajja da kowa ya zo, ya ci kuka aka fita da Abba na zuwa gidansa na gaskiya. Kowa na gidan Galadima ya san an yi babban rashi, kowa da kowa ya san Abba shine ƙarfin gidan Galadima. Abban ciki likita ya duba shi ya tabbatar da cewa hawan jininsa ne ya tashi. Sabida mutuwar ta yi matuƙar taɓa shi. Sadiya kuma wannan faɗuwar da ta yi aka wuce da ita asibiti. Kuma wannan wucewar ta samu sauka kyakkyawan ɗanta namiji wanda ya zo duniyar ranar da Abba na ya bar duniyar. Dama haka rayuwa take, lokacin da wani ya tafi, lokacin wani ke zuwa, lokacin da wani ke farin ciki, lokacin wani ke baƙin ciki. Umma na kam an samu ta yi shiru amma gaba ɗaya ba ta iya ko magana. Sai zubar hawaye take, Yaya Asma'u ta yi suma har ta gaji ita ma ta dawo kukan. Tun faɗuwar da na yi ban buɗe idona ba sai can yamma. Ban san inda nake ba amma na san ba asibiti ba ne. Abba na ya mutu, na faɗa tare da fashewa da kuka. Ina cikin kukan ya shigo, sai a lokacin na fahimci ɗakin shi ne na ɓangaren Hajja. Ga hotonsa nan ga kuma hoton nawa. Tashi nake ƙoƙarin yin na je na rungume shi amma rashin ƙwarin jikina ya hana ni tashi. Zama ya kusa da ni yana kallo na. Salma, kin ga yadda Allah yake hukuncinsa ko? Ya ɗauke mana Abba lokacin da bamu yi tunani ba. Kuka na fashe da shi tare da faɗin, ka yafe min don Allah. Na sani har da haƙƙinka ke bibiyata a rayuwa. Na yi furucin ko yau ba ran Abba ba zan ƙara zama a gidanka a matsayin matar aure ba. Sai gashi Allah ya ɗauke shi bayan ya jarabce ni da matsanancin son ka. Don Allah kar ka sake ni. Tun da ran Abba ban sake ki ba Salma, sai yanzu bayan amanar ki da ta sake dawowa hannuna. Abba ya kira ni ɗazu bayan kin kira shi ya ƙara bani amanar ki Salma. Kuka na fashe da shi sosai ina rungume a jikinsa. Sadiya ta sauka ta samu namiji. Na ji daɗi a raina, na san ko babu komai sunan Abba na za a mayar. Amma na yi da na sanin ƙin biyayya ga iyayena. Da na yi biyayya da yanzu ni ma ina da lokacin da zan haihu kuma zan mayar da sunan Abba na. To yanzu ma ina cikin yake bare yayi wata 9 na haihu. Idan ma na haihu ba lallai na farko ya kasance namiji ba. Sai dare na fito daga ɗakin, zuwa lokacin na samu sauƙi sosai. Na shigo cikin ƴan uwa kowa na jimamin mutuwar Abba. Ban samu zama tare da Umma ba sai dare bayan na sha kuka na nemi yafiyarta. Haka rana ɗaya ta zo ta wuce ya tabbata babu Abba na a duniya. Rana ta biyu ta sake zuwa ta wuce babu Abba na. Rana ta uku ta wuce. Ya zuwa yanzu kowa na gidan Galadima ya yarda babu Abba na, ya tafi ya amsa kiran mahaliccinsa. Sai dai mutuwar ta bar mana abubuwa mai girma domin Hajja dai ciwonta ya tashi mai tsananin gaske, ya zamana magana ma bata iyawa. Abban ciki ya daina walwala. Gaba ɗaya ko magana baya iyawa sosai. Umma na ma hakan take. Kowa na gidan Galadima ya samu sauyi. Haka aka yi kwana 7, yaron wajen Sadiya an mayar masa da sunan Abbana. Mun ji daɗi sosai da sosai. Washe gari kowa ya kama shirin tafiya gida. Ciki kuwa har da ni Salma matar Mus'ab. Bayan mun yi sallama da kowa muka kama hanyar gidanmu. Duk da kuwa muna cikin jimamin rashin Abba, hakan bai hana mu nuna ƙauna da kulawa ga junanmu ba. Na sake neman yafiyar Mus'ab kuma ya yafe min, sannan ya roƙe ni alfarma mayar da wannan abu. Ko da wasa baya son ya sake tayar da maganar cewa a baya na taɓa ƙinsa. Mun fara rayuwa cike da soyayya da kulawar juna. Mus'ab ya zama bangona, ya zama gatana. Ya ɗauke ni a matsayin amanar da Abba ya bashi. Wata 5 da mutuwar Abba na Allah ya yi wa Hajja rasuwa. Wacce tun a lokacin da Abba na ya rasu bata sake jin daɗi ba. Mun yi kukan rashin ta sosai da sosai. Tsakanina da ƴan uwana kowa ya karɓe ni hannu biyu kamar wani abu bai taɓa faruwa ba. Haka tsakanina da Umma, soyayya da kulawa take nuna min sosai da sosai. Ta so komawa gidansu bayan rasuwar Hajja, amma su Abban ciki suka ce a'a sam. Ta dole ta zauna gidan Galadima ba tare da ta taɓa rasa komai na buƙata ba. Mus'ab ne babban jika namiji a gidan Galadima, cikin ƙanƙanin lokaci ya maye gurbin Abba na a gidan Galadima. Ya zama shine bangon gidan Galadima.
Ni kam tun rasuwan Abba na na canza daga asalin Salma da kuka sani. Na zama Saliha mara yawan magana, mara yawan faɗa bare hayaniya. Babu abin da na sa a gaba sai bautarsa da yi wa mahaifiyata biyayya da mijina. Girmama iyaye da 'yan uwa, har gidan su Walida na je da Sadiya muka yafi juna. Suka faɗa min su ba su taɓa fushi da ni ba. Ni ce dai na watsar da zumunci. Watanni kaɗan da mutuwar Hajja na samu haihuwar 'ya mace wacce aka sa mata sunan Hajja. Muna kiranta da Little. Soyayyar mu ni da Mus'ab ta zama abin kwatance a wajen kowa, domin ko ina ban iya ɓoye son sa, haka shi ma baya iyawa. Na ga amfani da ribar biyayya ga iyaye, kamar yadda shi ma ya ga amfani da ribar kai kukansa wajen Ubangiji. Tammat bihamdulillah. A nan muka kawo ƙarshen wannan labari mai suna Sakata, wanda Sayyid Legend ya rubuta shi. Allah ka ba mu ikon koyi da abin da yake ciki na ilimi a cikinsa. Ku ci gaba da kasancewa da Zauren White Blood cikin shirinmu na Muradin Zuciya domin samun daɗaɗɗen littattafai masu faɗakarwa har ma da ilmantarwa. Ruƙayya Yusuf Ibrahim sunana, nake cewa sai mun haɗu a sabon littafi na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade